Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna bayani ne a cikin wannan shiri na wanda aka masa take Allah ya maimaita mana, abun da ya shafi muna kan aiki mai muhimmanci da ake a cikin wannan wata mai albarka, shine itikafi. Mun yi bayani dangane da ta'arifinsa, wato ma'anan itikafi, da kuma hukuncinsa, da kuma hikimar yin itikafi, sai kuma wato hukuncin yin itikafi ga namiji da kuma hukuncin yin itikafi ga mace, da kuma wato abun da ya shafi yin itikafi a wajen watan Ramadana. To a ina ake yin itikafi? Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana a cikin Alkur'ani: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada wato ku kusance su alhali wato lokacin da kuna itikafi a cikin masallatai. Kuma ya zo a hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anhu take cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana miƙa mini kansa yana cikin masallaci, sai in wanke masa kansa, in wato gyara masa kansa alhali ina cikin haila. Har yanzu akwai hadisi daga Aliyu bin Hussein da cewa lallai Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba shi labarin cewa ta zo wata rana, ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ta ziyarce shi a lokacin yana itikafi a cikin masallaci a cikin kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana. Sai wato ta zauna ta ɗan tattauna da shi na ɗan wani lokaci, sa'an nan sai ta tashi domin ta tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan raka ta, ya taka mata kafa, kamar yadda hadisin Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan ma yana daga cikin to sai hadisi na uku, na huɗu, daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a cikin masallaci, sai ya ji su suna wato suna bayyana karatu, sai ya ɗan yaye abun nan daga inda yake ciki, ya ɗan buɗe labule haka, sai yake musu magana. To wa'innan dalilai da suka gabata da kuma waɗansu dalilai na daban wanda suna nuna cewa itikafi ana yin sa ne a cikin masallaci. Wato itikafi ana yin sa ne a cikin masallaci, bai halatta saboda me? Saboda mai itikafi kuma kamar yadda ya zo a aya cewa Allah yake cewa wa antum akifuna fil masajid, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi itikafin sa a cikin masallaci, kuma an umurce mu da mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a wani masallaci mutum zai yi itikafi? Itikafi ana yin sa ne a cikin masallaci kuma na Juma'a, musamman idan ya zamanto itikafin da mutum zai yi zai shiga cikin ranar Juma'a, za ta shiga cikin wa'annan kwanaki ɗin. Tun da dama mai itikafi baya halatta lokacin da yake itikafi ya fita daga masallacin da yake. To kaga idan kuma bai fita ba, kun ga ya bar sallar Juma'a. Sallar Juma'a kuma wajibi ne a kansa. Kun ga ya fifita kenan abun da yake sunna, ya yi aikata shi, ya bar abun da yake wajibi ne. Shi yasa sai malamai suka ce baya halatta ga wanda zai yi itikafi idan ya zamanto itikafin sannan ranar Juma'a ta shiga ciki, to dole ne ya yi itikafinsa a masallaci wanda yake masallacin Juma'a. Don haka itikafi dai ana yin sa ne a cikin masallacin Juma'a. To yaushe ake fara yin itikafi? Malamai sun yi saɓani dangane da wato lokacin da ake fara yin itikafi. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa duk wanda yake so yi itikafi zai wato fara itikafinsa ne wato bayan ya yi sallar asuba, sai ya shiga itikafinsa. Wannan shine ra'ayin Imamul Auza'i da Ishaq da kuma Laith da Ahmad a wata ɗaya daga cikin riwayoyinsa. Wasu malamai kuma sun tafi kamar a'immat thalatha, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i, sun tafi akan cewa idan mutum yana so ya itikafi, zai yi itikafi ne wato bayan rana ta faɗi, lokacin ne zai fara itikafinsa. Da rana ta faɗi shikenan sai ya shiga wato itikafinsa.
A dalilai da kowane ɓangare suka kafa hujja da shi, wanda suka tafi akan cewa ana fara itikafi ne wato bayan sallar asuba, suka ce wato sun kafa hujja ne da hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana itikafi a kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana. To na kasance wato ni ne nake wato tanadar masa wato wurin mazauninsa. To sai ya yi sallar asuba, da ya yi sallar asuba sai ya shiga itikafi, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito. Su kuma wato masu ƙauli na biyu wanda suka ce ana shiga itikafi ne bayan wato faduwar rana, sun kafa hujja da wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fassara wato hadisin na Aisha da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wato itikafinsa, sa'annan kuma wato bayan sallar asuba, to ya zauna a cikin masallaci din, bai fara itikafinsa ba sai bayan rana ta faɗi, a lokacin ne ya fara yin itikafinsa, ba wai ya fara ne a bayan sallar asuba ba. To kwana nawa mutum zai yi itikafi? Irin wannan saɓani da suka yi na farko ba saɓani ba ne da yake da wani tasiri. Almuhim, idan mutum zai yi itikafinsa yakan iya farawa daga lokacin da rana ta faɗi, yakan kuma iya farawa daga bayan sallar asuba. Duk yadda mutum ya yi niyya zai yi, to wannan ya yi, saboda innamal a'malu bin niyati. Sai kuma tsawon kwana nawa mutum zai yi itikafi? Malamai sun yi ittifaki akan cewa, malaman fiƙihu sun yi ittifaki akan cewa babu wato iyaka na yin itikafi. Mutum zai iya yin kwana 10, zai iya kwana 20, zai iya kwana 30, wata guda. Saboda a hadisi ya zo da kamar yadda ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi, yana yin itikafi kwana 10, amma a shekarar da Allah ya ɗauki rayuwarsa ya yi itikafin kwana 20. Wannan yake nuna cewa kenan babu iyaka a haddi na yawan kwanaki da mutum zai yi itikafi. To amma sun yi saɓani akan wato daga kwana nawa ne ƙarancin kwanakin itikafi. To waɗansu daga ciki kamar Hanafiya sun tafi akan cewa ƙarancin kwanaki na yin itikafi shine kwana ɗaya, wuni guda. Sannan Malikiya sun tafi, su Hanafiya kenan, sun tafi akan cewa ƙarancinsa shine wuni guda. Su kuma Malikiya sun tafi akan cewa ƙarancin kwanakin itikafi shine wuni guda da dare ɗaya, wato kwana ɗaya kenan, kamar a ce 24 hours kenan. Sannan su kuma Shafi'iyya da Ahmad, Imamu Shafi'i da Ahmad da Ishaq da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa babu haddi a ƙarancin wato itikafi. Matukar mutum zai zauna ɗan wani lokaci da za a iya ce masa wannan lokacin ya keɓance kansa na ya yi ibada, wannan ya shiga cikin yin itikafi. Wannan kuma ra'ayi kusan shine wato ra'ayi da ya fi inganci, hasaba niyyar da mutum ya yi, zan yi itikafi na tsawon wuni guda, ko zan yi na kwana 2, ko zan yi na kwana 3, gwargwadon niyyar da na yi shikenan ya wadatar. Mutum ya shiga itikafinsa, ba zai fita ba sai lokacin da wato a iya kwanakin da ko kuma iya kwanaki ko darrakin da ya yi niyan zai yi wa abun nan, zai yi itikafi na iya wannan muddar, shikenan sai ya kare, sai ya fita. A shin ana shar'anta azumi ga mai itikafi? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan ma. Wasu daga cikin malamai, musamman ma daga cikin sahabbai kamar Ibnu Abbas da Ibnu Umar da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhu, sun tafi akan cewa ana shar'anta azumi ga mai yin itikafi. Sun ce dole ne, wato yana daga cikin wato sharuɗan itikafi, ya zamanta mutum in zai itikafi ya zama wato ya ɗauki azumi a bakinsa. A Imamu wasu daga cikin a'imma kamar Imamu Malik da Auza'i da Imamu Thauri Da kuma Ahmad a cikin wata riwaya, duk su ma sun tafi wato akan irin wannan ra'ayi. Imam Abu Hanifa ma ya wafaƙa musu a cikin wato itikafin da mutum zai yi na wajibi, wato na bakance. To amma wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa itikafi ba sharaɗi ba ne, wato azumi ba sharaɗi ba ne a yin itikafi. Wato mutum zai iya yin itikafi ba tare da ya ɗauki azumi ba. Saboda haka wannan ra'ayi na biyu kusan zan iya cewa shine wato ya fi rinjaye, saboda babu wani nassi da ya zo yake nuna cewa wajibi ne ga mai yin itikafi sai ya zama yana azumi. Sai dai idan ya zamanto a cikin watan Ramadana ne, wannan kuma wajibi ne ya zamanto yana cikin azumi. Sai in yana da larura da za ta hana shi yin azumi, to a nan kaga ba za a ce masa dole sai ya yi azumi ba. Amma matuƙar babu wata larura ta rashin lafiya, idan zai itikafi, to in dai a cikin watan Ramadana ne, to dole ya zamanto wato yana azumi. Saboda yin azumi a cikin watan Ramadana wajibi ne, kuma mai itikafi wajibi ne ya yi azumi kamar yadda wanda baya itikafi, sai dai inda wata larura. Wayanda suka tafi akan cewa wajibi ne mai itikafi ya abun nan ya zama yana azumi, sun kafa hujja da waɗansu hadisai, wayanda daga cikinsu akwai hadisi da cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito, manzo Allah ya kasance yana yin itikafi a kwanaki 10 na Ramadan na ƙarshe, kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan, har wato Allah ya ɗauki rayuwansa. Kun ga wannan ayi itikafin ai a cikin watan Ramadana ne. Cikin watan Ramadana kuma dama dole ne mutum ya zamanto ya yi azumi. Baya halatta mutum ya sha sai in dai inda larura ta rashin lafiya ko makamancin haka. Sa'annan akwai hadisi da suka kafa hujja, sun ce akwai hadisi cewa Annabi ya ce la itikafa illa bisiyam, babu itikafi sai wato sai da azumi. Wannan hadisin Imamu Dara Qutni da Hakim da Baihaqi da Ibn Abi Shayba su ne suka rawaito wannan hadisi. Amma abun da ya fi rinjaye shine matuƙar ba cikin azumi ba, mutum ya halatta ya yi abun nan, ya yi azumi, ya yi itikafinsa ba tare da azumi ba. Irin dalilan da wayancan suka kafa hujja da shi, malamai duk sun yi bayani a kansu. Daga cikin dalilan da suka yi bayani a kansu na da kafa hujja da suka yi akan ayan da Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl wala tubashiruna, bi ma'ana dalilan da masu shar'anta azumi suka kafa hujja da su, su wayannan sun ba da amsa a kansu akan faɗin Allah madaukakin sarki thumma atimmu siyama ila layl wala tubashiruhunna antum akifuna fil masajid. Allah ya ambaci itikafi bayan wato azumi, kuma ya ƙulla shi wato itikafi ɗin da azumi. To wannan ya nuna cewa idan mutum a azumi ne zai, a lokacin azumi zai itikafi, wannan shine babu ishkali, ko kuma za mu ce babu saɓani kai akan cewa dole ne ya zamanto yana azumi. To in ba lokacin azumi ba ne ba fa, ko kuma yana da larura za ta iya hana shi yin azumi, kaga ba za a ce masa dole sai ya azumi ba. Saboda haka abun da ya fi rinjaye shine yin itikafi ba a shar'anta masa sai in mutum ya yi azumi. To waɗanne ayyuka ne mai itikafi zai yi da kuma waɗanne ayyuka ne ba zai yi ba? A malamai sun yi ittifaki akan cewa mai itikafi baya halatta a gare shi ya fita daga masallaci a lokacin da yake itikafi, sai in wato da wata buƙata ta ɗan adam, bi ma'ana zai fita misali ya kama ruwa, ko kuma zai fita domin wato ya yi alwala, ya jaddada alwalarsa, ko zai fita ya yi wanka, ko kuma zai fita domin ya ci abinci. Wannan babu laifi ya fita daga masallacin. Amma saɓanin haka baya halatta mai itikafi ya fita daga masallaci. Wannan malamai sun yi ittifaki akan wannan cewa baya halatta mutum ya fita daga masallaci sai inda wato larura ta dan bukatuwa ta dan adam, wannan kan ya halatta, babu saɓani na malamai akan haka. Sa'an nan kuma daga cikin ayyuka kuma har yanzu da mai itikafi ake so ya yi shine ya wato dage wurin wato yin nafilfilu. Sa'an nan kuma Hakanan ya dage wurin karatun Alkur'ani mai girma da kuma yin zikiri da salati Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran ayyuka na ibada. Haka idan ya gaji, babu laifi ya kwanta ya huta. Amma irin yadda wasu suke yi itikafi yanzu, mutum ya shiga itikafi ya dan fito waje wai don ya kunna rediyo ya saurari labarai, wannan yana bata itikafinsa ne. Ko kuma kamar yanzu yadda muka aka saba da wayoyinmu na zamani ɗin nan, social media, kaga mutum yana itikafi wai yana chatting, ya shiga Facebook, ya buɗe WhatsApp, ya buɗe Twitter, ya buɗe Instagram da sauransu, yana chatting. Wannan yana bata itikafinsa ne. Mai itikafi ya yanke duk wata alaka da duniya, ya koma ya keɓe kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa zai kuma koma yana kallon abubuwa, yana shagaltuwa da abubuwa na duniya? Saboda haka mai itikafi ba a so ya shagala da irin wa'annan abubuwa, an fi so ya shagala da ayyuka na ibada kadai. Malamai sun yi saɓani dangane da wato fitan mai itikafi wato domin halartar sallar Juma'a idan ya kasance yana itikafi a masallacin da ba a yin sallar Juma'a. A baya mun yi bayanin cewa ana yin itikafi ne a masallaci. Malamai suka ce idan ya zamanto itikafinsa zai hada da ranar Juma'a, to ya zama wajibi ya yi itikafi a masallacin da ake yin sallar Juma'a. To ya idan kuma ya je yana itikafi a masallacin da ba a sallar Juma'a, sai ranar Juma'a ta zo, shin ya halatta ya fita? Nan malamai sun yi saɓani, amma abin da ya fi rinjaye, wajibi ne ya fita ya je sallar Juma'a, domin sallar Juma'a wajibi ne akan mazaunin gida, sai ga wato wanda yake da uzuri kamar rashin lafiya ko kuma matafiyi da makamantansu, wanda na ahlul a'zar a game da halartar sallar Juma'a. Abu na gaba, abun da ya shafi itikafi shine daga cikin ayyuka kai da ba a so mutum ya fita sai inda wata buƙata. Amma a zauna ana hira, musamman ma in dai aka zauna ana hira, za a ga za a je ana yin gulmace-gulmace da makamantansu. To irin wannan bai halatta ba, baya halatta ma ga wanda baya cikin masallaci. To ina kuma ga wanda ya keɓe kansa ga masallaci? Mutum ya zauna ana hirar siyasa, ana gulmace-gulmace da makamantansu, irin wannan ma duk baya halatta. Mai itikafi ana so ya dage wurin wato yin nafilfilun dare da kuma wato ya dage wurin karatun Alkur'ani mai girma da kuma ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin addu'o'i. Ana yin itikafi. Itikafi kuma har yanzu, kamar yadda muka ambata, idan kamar yadda abun da ya fi rinjaye shine ana yin sa ne hasaba wato gwargwadon yadda mutum kwanaki da kai niyya za ka yi itikafi a kansu. Idan ka yi niyya za ka yi kwana 2 ne, to sai ka yi lissafi daga yaushe ka shiga. In ka shiga bayan asuba ne, to ba zai cika ba sai in bayan asuba na bayan kwana 2. In bayan faduwar rana ne, shi ma ba zai cika ba sai bayan wayannan kwanaki 2 in rana ta faɗi kafin ka fita. Sa'an nan idan mutum ya yi niyan itikafi na kwana 10 na ƙarshen Ramadan, to sai ya zamanto an ga wata ranar 29 ga wata, to a nan mutum ya gama itikafinsa. Saboda me? Ya yi niyan cewa zai yi itikafi kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana. To in an ga watan Shawwal, to Ramadan ya ƙare. Anan ya halatta mutum ya fita daga itikafinsa. Wannan a taƙaice shine bayanai a dunkule wanda ya shafi itikafi. A sauran shirye-shirye masu zuwa ko malamai za su wato mana ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi matsaloli ko kuma hukunce-hukunce na yin itikafi. Abin da na manta shine wato mai itikafi ya halatta ya fita ya domin cin abinci, kamar yadda muka yi ishara a baya, ya halatta domin ya fita ya ci abinci. Amma wai ya fita ya je ziyara ko ya tafi wani wuri ko ya je duba mara lafiya, wannan duka malamai suka ce mai itikafi ba zai yi ba. Sai dai wasu sun ce sai dai idan kafin ya shiga itikafinsa ya sharɗanta cewa idan wani mara lafiya ya abun nan zai fita ya je ya gan shi. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa ba a shar'anta irin wannan sharaɗin idan za a shiga yin itikafi.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah ya fe mana. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za a yanta su a cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadri, kuma ya karɓa mana ayyukan mu baki ɗaya. A madadin dukkan ma'aikata na Wisal Hausa TV, ina mana ban kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.